Suna faruwa a kasi da mabuɗin shi so ba zai ɓoye ba.
Kana fitarwa ka sanar da ni, saboda ina so in san wace ce matar da zaka aura.
Ba matsala insha Allah, da na fitar zan gaya ma.
Ina so ka zauna a wajen Nafisa har zuwa dare. Idan kai haka zan ji daɗi. Ga wani albishir da zan ma. Zan ƙara aure.
Ku dakace mu kaɗan, muna nan dawowa domin sauke nauyin tallan da muka ɗauka. Ku ci gaba da mana subscribe.
Kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Mullalo, mullalo. Mullalo. Masoyin ginin ala.
Masoyina Ada, ina zuwa.
Wallahi Ada nake nema. Ada. Tabbas. To ai ni din ma Adan take nema. Hayya.
Burtu, yassa, kofur, yassa. Wannan garin ba bacci muka zo ba.
Kamo shi nan, kamo shi nan.
Kai kai kai. Kai gajiya.
Kurman So.
Ke sani Ada. Na min talolo. An buga an ban mu ikon Allah.
Kai don ubanka, ka rabu da ita aka ce.
Kai, ina Ada? Ina Ada nace? Ina Ada? Ada, Ada.
Yana nan, yana nan.
Kurman So.
Bala yana neman ka.
Kai yake nema.
Ni? To ni yana ina?
A to ya sani. Kai nan ni nan.
To ka je ka gani.
A love story between two enemies that make diversion of origin. Kurman So.
Ya kamata ka cire yaran nan daga cikin gabar da muke da kai.
Ina taɓa ganin masifa irin wannan? In ban kika ce Allah ba ya suna, oni zan waɗa.
In ba kai ba sai rijiya.
Ke! Ba wanda yake so na Allah da Bintalolo.
Kurman So. Idan ka ji ana sato kasa katsi ta afku ba cinya ba kafar baya.
Ina son ka sosai wallahi. Ni da kai mutu raba.
Mutuwa, mutuwa. A mutuwa ba yanzu ba, yau wata rana.
Na ce mutuwa za ta raba, shi yasa nake son ka.
Lalo.
Kurman So.
Ai Bintalolo ba ƙaramin son ka nake. To da abin da ke ji da shi, ki je ki turo mai rama min ki.
Tabɗijan, wallahi sai ku ka ga mai rama min.
Kurman So. Mashirin shirin Isa Ayaki.
Dake ta san rai na ragargaza ta in karya ta.
Mu ba za ka dinga kana mana rai hankali ba, mu za ka warware.
Ba haka ya kamata ba.
Ɗaukar nauyi Malam Wikid Zaitawa.
Sai da aka nuna Allah ne, sannan yaran nan suka damfara ne da ƙasa.
Mataimakin mashirin shirin Gambo Gwammaja. Ba da umarni Aminu Arrahu 747. Sai dinga zuwa muku a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. Kurman So.
Barkanmu da dawowa, kuma barkanku da jimirin kallon mu. Mun gode da kallon tashar mu ta Dakori TV.
A matsayina na ma'aikaciya a cikin wannan ma'aikatar, ba komai ba ne yasa na raba muku takardun cewa mu tare da ku a nan gurin yanzu ba. Sai dan na gaya muku cewa akwai aiki a gabanmu, wanda kuma yake jan aiki.
To amma kin san cewa doka ce ma'aikaci ya tara ma'aikata a wannan kamfanin domin ya tattauna da su ko?
Da alama biki bibiyi dokar ba. Dokar tana magana ne akan tara ma'aikatan waɗanda ba ƙarƙashin ofisoshinka suke ba. Mu kuma nan ƙananan ma'aikata ne.
Ci gaba da bayanin ki, ai ta fahimci abin da kike nufi.
Ni na kasa gane inda al'amuran wannan ma'aikatar suka sa gaba. A kullum na sama su suke ƙara yin sama. Mu kuma da muke ƙasa, ƙara ƙasa muke yi.
To ai haka tsarin shugabancin ma'aikatan nan yake, don haka ba yadda muka iya.
Dakata. To amma ina so ki sani, wannan matsalar ba daga sama ba ne ba kaɗai. Har da mu ma'aikata na ƙasa muna da tamu matsalar.
To menene laifinmu?
Bayan mu ma mabiya ne, sai yanda aka yi da mu za haka za mu kasance.
Alhamdulillahi, an zo gurin. Inna Allah ta'ala ɗayyibun la yaqbalu illa ɗayyibun.
Kullum abin da muke faɗa kenan. Amma mu sani, samun shugabanni adalai yana samo asali ne daga mabiya masu bin dokoki da kuma ƙa'idoji. Muddin za mu dinga saba ƙa'ida, ba za mu taɓa ganin daidai ba. Allah ya gaya mana cewa Allah baya taɓa canjawa, sai dai idan mu mutane mun canja.
To Malam Ali, mu kuma me laifinmu?
Na farko, ba ma son kawunan mu. Bakin ciki da hassada ya mana katutu a cikin zuciyarmu. Babu wanda yake son ya ga ɗan uwansa ya samu ci gaba. Iyaye ba sa jin kan ƴaƴansu, yayin da ƴaƴan ba sa yi biyayya ga iyaye. Masu arziki ba sa taimaka talakawa. Kai, ba sa son su yi mu'amala da su ma saboda kar su san halin da suke ciki.
Kuma duk wanda kuka ji yana cewa zai yi abin kirki, bai samu dama ba ne. Yanzu a nan, inda za a ce a bani miliyan 100 maraba, da ƙyar wani zai samu 20,000 ko 15 a ciki. Saboda san zuciyarmu, mata ba sa bin mazajensu, su kuma mazajen ba sa iya biyan haƙƙin matansu. Mu da kanmu da kanmu muke rusa kanmu. Da za a ce a cikin ma'aikatan nan a ƙara wani matsayi wanda yake cikinmu, to kuma da a cikinmu za a samu wanda zai kai sunansa gurin boka ya ce a nakasa shi. Haka wannan matsalar take faruwa a cikin kasuwanninmu da kuma sauran guraren neman abincinmu.
Suwaye suke wa kishiyoyinsu asiri? A ina ne ake zub da jini domin neman kujerar mulki? A ina ne a gidajen rediyo za ka ji ɗan siyasa yana ɓata ɗan uwansa ɗan siyasa? Wane ne zai iya bani wannan amsar?
Ba shi amsa.
A jinsinmu ne da kuma jihohinmu wanda muke takama da cewa mu musulmai ne. Mun rushe haɗin kan da Allah ya ce musulmi ya wa ɗan uwansa musulmi.
Lawan Ahmad kenan a matsayin Umar Hashim a cikin shirin Izzar So. Ita kuma wannan Khadija Yobe kenan, wacce take a matsayi na mazaunin wacce take son sa kuma ma'aikaciya a ƙarƙashinsa. Suna da akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu, inda wannan soyayya ta kai ga wani shinge ya ratsa tsakaninta. Wannan shingen ba kowa bane ba sai Nana. Aisha na Jamu kenan, wacce ake wa laƙani da Hajiya Nafisa mai izza a cikin shirin Izzar So, da Alinu wanda yake a matsayin Matawalle.